Lokacin da 'yan sandanmu suke sintiri a cikin dajin Dungun Ma'azu, suka samu waɗannan bayin Allah waɗanda kuke gani, su 26, daga cikinsu 18 maza ne, takwas mata ne. Waɗannan bayin Allah an sace su ranar 6 ga watan Januwari na shekara ta 2020 a ƙauyensu mai suna Badna, Chikun Local Government Area of Local Government, ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Kuma a yanda suka yi bayani shine cewa ranar 6 ga wata ɓarayi suka shiga garinsu, a ƙauyensu, inda kuma suka sace waɗannan mutane maza da mata.
Abin da ya faru, wato muna garinmu ne, garinmu ana ce da shi Badna Buruku. Badna Buruku.
Badna Buruku.
Yes sir, cikin local government.
Chikun Local Government.
Yes sir.
Kaduna.
Yes. Sai kuma muna nan da safe sai ga shi barayi sun shigo garinmu, misali da safe, misali ƙarfe 6 suka shigo a mashina, mashina kuma sun kai wajen 50.
Yau kimanin kwana nawa?
Yau a ran 6 ne ga watan 1 aka ɗauke mu. A yau muna da kamar wata guda kenan da rana da kwana ɗaya. Kuma suka ɗauke mu suka kai mu a daji. Da suka kai mu a daji kuma suka ce mu kai kuɗi, mun kuma mun ce gaskiya ba mu da kuɗi. Amma sun ɗauke mu kimanin mu dai muna 50 ne da shida suka ɗauke mu, sai kuma suka rage wasu saboda mashina nasu ba su iya ɗauke mu duka ba. Da suka shiga da mu cikin daji kuma suka ce mu kawo kuɗin. Muka ce to ba mu da kuɗi, mu manoma ne. Suka ce to duk yanda za a yi dai mu kawo kuɗi. Sai suka ce kowanne mu, mu da muka rage wajen 26, sai suka ce kowanne mutum zai kawo miliyan 1. Muka ce to gaskiya su yi haƙuri, za a je a saida abin da muke da shi. Aka je kuma aka saida abin da muke da shi. Da aka saida kuma suka ce to a yi total kuɗin abin da ya kama. Suka ce ai kuɗin ya yi kaɗan. Muka ce to sai mana haƙuri. Suka ce ina, ba zai yiwu ba. In haka ne za su kashe mu. Sai suka cire mutane biyu suka kashe a cikinmu, da sarkin garinmu da kuma shugaban matasa. Da suka kashe su kuma suka ce to bari wannan ya zama tsako da mu 'yan gida su sani. Muka ce to tunda haka ne, abin da muke da shi an saida bai yi musu ba, gonakinmu da muke nomawa su je a saida. Aka saida domin a zo a ceci rayuwarmu. Daga nan ne kuma mutumin nan da su ne suke shugabanci a gidan, aka kawo masu, da farko aka kawo masu miliyan 6 suka rage mutanen. To da aka kawo masu miliyan 6 suka rage mutanen, suka ce to sauran abin da za a yi in babu kuɗin fa za a kashe. To daga nan ne kuma aka je aka kawo kuɗin, saboda an saida gonakin, aka kawo kuɗin kuma wannan da ya zo kuma ya haɗu da wasu ɓarayi kuma suka anshe wannan kuɗin kuma. To sai aka ce to in haka ne fa dukkan mu za a kashe mu. Muka ce to mu kuma ya za mu yi? Daga nan ne kuma suka ce to abin da za a yi, saboda sun san ba laifin mu ba ne, za su bincika wannan mutumin da ya anshe wannan kuɗin, Allah ya sa kuma an gane shi. Suka ce to tunda haka ne za su sake mu. Suka sake mu kuma suka bi mu da gudu da mashinka, suna harbi, kuma Allah ya taimaka ba a samu ko ɗaya daga cikin mu aka kashe kuma ba. Daga nan Abinci ba, in sun ba mu kaman kari da safe, sai da daddare kuma.
Amma abinci kuma fa ana Me ake ba ku?
Shinkafa ne kawai.
Kun taɓa wanka tun lokacin?
Mu taɓa wanka ba har mun yi wata.
Duka fa?
Duka suna yi mana. Duka suna yi, shine suke tambaya ma cewa shine ya zama shayi a wajen mu.
Matan ku fa sun taɓa wasu daga ciki?
Ƙanninmu ne, don mun tambaye su sun ce ba su taɓa su ba. Don su ma a wurin ma suna da dokan da cewa duk wanda ya taɓa mace a wurin za su iya kashe shi.
To mun gode.
Yes.
Kai shekarunka nawa?
Shekaru na 30.